Ni na ce daga yau na daina, saboda na gan al'umma sun taimaka mani, sun taimaka mani sosai. Ni a dama saboda rashi ne shine yasa ina wanga mummunan wanga al'amarin. Amma ni na ce na daina daga al'umma, daga yau na bari, na ƙara bari, na ƙara bari. Al'umma, ku duba mani wanga maganan da nake faɗi, ba cikin son raina nake wanga abun ba, saboda abinci ne in samu in ci da wayan gama rayuwa. Na
Ka samu makaranta.
Yanzu To yanzu kuma me kuke buƙata?
Shiryar da mu. Gida da wajen kwana.
Na'am. To shikenan, Allah shi raya ku.
Da yawa ko sutura sawa wallahi ba mu da su, saboda sun karɓa kaya kenan duka, ba mai kira mu saboda mu musulunta. Mu wahala sosai.
Su suwa kenan?
Su uwaye mu. Uwata da yan uwana yanzu ba su kira na, nema ban kira su, saboda sun share number waya na ma gaba ɗaya.
Saboda kun musulunta.
Saboda mu musulunta. Sun yi dawo gida, na ce ban dawo.
Na'am.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai tsara yadda ya so, a lokacin da ya so, a yayin da ya so, a zamanin da ya so, ko ana so ko ba a so, wanda ya kawo mu wannan lokaci wanda na yo tattaki na sake zuwa wurin wannan baiwa Allah wanda suke fama da rashi da tsanani da talauci na rayuwa, wanda a da ita wannan baiwa Allah ba musulma ba ce, sai Allah ya sa ta auri wani ya musuluntar da ita, da ya musuluntar da ita kuma sai ya rasu, wanda wa iyazu billahi sai ta je ta yi abun da bai dace ba, ta yi hanyar da bai dace ba, samu wani abu wanda za ta zanki ɗaukar lalura wa'annan ɗaya. So alhamdulillahi, mun yi posting ɗin wannan baiwa Allah, mun yi shi ne saboda Allah, mun yi shi ne iya abun da muka iya yi domin mu gaya ma duniya, ‘yan uwa musulmai, taimakon da kun ka saba yi ma irin wa'annan bayan Allah don ku yi shi. Alhamdulillahi, bisa haka wasu bayan Allah sun sawo mata injinin niƙa, gashi nan niya sun sawo musu injinin niƙa, sun ce ta zanki sana'a da shi wanda za ta ɗaukar lalurar ciyar da wa'annan yaran. Sannan kuma ‘yan uwa musulmai, wa'annan yaran nata ga sunan ɗiyanta marayu wa'anda aka ban mata, wa'anda gaba ɗaya ba ta da wani abu wanda take ciyar da su. To Allah ya sa wasu bayan Allah su ma sun zo sun sa su makaranta, kuma makarantar da sun ka sa su private school sun ka sa su. To alhamdulillah, muna godiya. Kuma akwai wasu bayan Allah da sun ka turo wasu 'yan kuɗaɗe wa'anda na ba ta umarni, na ce ta je ta ɗebe su ɗan samu wani abinci su ci. To har yau 'yan uwa musulmai, hanya buɗe take. Don girman Allah, don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa musulmai, ku diba makwancin inda suke. Shekara tana iya ƙarewa duk gaba ɗansu har mahaifiyarsu, za mu tattauna da mahaifiyarsu ku gani. Mahaifiyarsu shekara ta ƙare ba su da inda za su zauna su yi wannan wuri, shekara ta ƙare kuɗin shekaran ma ya gagare su. Muna ƙara neman taimako 'yan uwa musulmai, don girman Allah a taimaka, ko da muhalli ne a samar ma wa'annan bayan Allah, a ceto rayuwarsu don girman Allah. 'Yan uwa musulmai, za ku ji yadda za mu tattauna da ita, ita ma mahaifiyarta za ku ji yadda za mu tattauna da ita. Muna godiya. Kamar yadda kuka sani kuma, account number ta ce, akwai number wayarta. Duk wanda yake jin yana iya taimaka mata, don girman Allah ya kira ta, ya zo ya gayi mata, ya ga gidan da suke, ya ga ɗiyanta, ya ga mahaifiyarta don ya taimaka musu. Muna godiya. Wa'anda suke yi inna ma nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, irin wa'annan mutanen wa'anda bayan Allah da sun ka kawo mata injinin niƙa, da kuma bayan Allah da sun ka zo sun ka sa wa'anga yaran makaranta, ba su ma buƙatar a san su. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ka sa su ma a yi maɗiyansu, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Za ku ji yadda za mu tattauna da ita wannan baiwan Allah da kuma mahaifiyarta da wasu daga cikin yaran nata. Ki gabatar muna da kanki.
To, na gode ma Allah, alhamdulillahi, na gode ma Allah wannan taimakon da nake biɗa gare ku ga al'umma gaba ɗaya. Na gode muku taimakon ga da kun kai mini.
Taimako ka mi da mi?
To, an yi mana abubuwa da yawa wanda ba sai mun faɗi ba, amma shi Ubangiji ya sani.
Mun gode ma al'umma gaba ɗaya, duk wanda ya taimaka man da wanda bai samu ya taimaka man ba, Ubangiji Allah ya ƙara mai buɗi ya samu ya taimaka mana, ko ba mu ba ko ta ina. Muna neman taimako ga Allah kuma gare ku. Yanzu muna buƙatan gida, ba mu da wurin kwana, ba mu da komi. Ya Allah, muna roƙon ku al'umman Ubangiji ku taimaka mana, muna neman taimako gida da wurin kwanci. Ku taimaka mana.
Yanzu da mi da mi kuka samu?
Yanzu abin da mun ka samu, mun samu injin, mun samu kuɗi.
Akwai wani taimako da suka samu ɗiyan naki guda uku?
Eh, sun an sa su makarantar boko.
Na'am, wace makaranta?
Private.
Masha Allah. Na'am. To yanzu kenan, Maryam, kuna buƙatar dai 'yan uwa musulmai bisa wannan taimako da sun kai muku, kuma kuna ƙara neman taimako na muhalli inda za ku zauna.
Inda za mu zauna.
Saboda Haya kuke yi wannan wuri, kuma shekarar ta zo ta ƙare ma ba za ku samu abin da za ku biya haya ba. Eh?
Haka ne.
To, insha Allahu al'ummar musulmai za su ji ƙorafinki kuma za su taimaka muku. Wani alƙawali ne ko albishir za ki gaya ma al'ummar musulmai bisa wannan taimako da sun kai maki na wani hali da kinka shiga da baya kina aikata wani abu wanda bai dace ba dan ɗai ki kula da wa'annan 'ya'ya naki?
To, ni na ce daga yau na daina, saboda na gan al'umma sun taimaka mani, sun taimaka mani sosai. Ni a dama saboda rashi ne shine yasa ina wanga mummunan wanga al'amarin. Amma ni na ce na daina daga al'umma, daga yau na bari, na ƙara bari, na ƙara bari. Al'umma ku duba mani wanga maganan da nake faɗi, ba cikin son raina nake wanga abun ba, saboda abinci ne in samu in ci da wayan gama rayuwa. Na gode.
Kuma idan Allah ya sa kin samu mijin aure, tsakani da Allah malamai su zauna a yi bincike da ki da suwa a ɗaura miki aure, duk kina buƙata.
Duk ina buƙatar miji.
Na'am.
In samu wanda zai riƙe na amana, hanni haɗiyana, wanda zan dinga taimaka ma su ma ɗiyana. Ina neman al'umma a taimaka mana, a tausaya mani don Allah ba don halina ba.
Na'am.
Wanda zai riƙe na amana.
Account number nan wadda ki sake bayarwa ga wancan bidiyon, ko yanzu ki ƙara gaya mana ita.
18 03 95 15 99.
Suna?
Access Bank. Maryam Usman.
Maryam Usman. To da ƙarshe wani kira zaki ko godiya ga al'ummar musulman duniya baki ɗaya?
To, na gode, ina godiya ga al'umma gaba ɗayansu. Na gode da duk wanda ya mini taimako da wanda bai mini ba, na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci, Ubangiji Allah ya ƙara buɗewa. Na gode sosai, na gode sosai.
Wani godiya za ku yi bisa makarantar da an ka sa ku?
Mun gode, mun gode, mun gode wa al'umma.
Kun dai gode ma al'umma wanda sun ka taimaka muku ko?
Mun gode ma al'umma waɗanda sun ka taimaka mana.
Na'am.
Sun ka sa mu makaranta. Sun ka shiryar da mu nan.
To yanzu kuma me kuke buƙata?
Gida da wajen kwana.
Na'am. To shikenan, Allah shi raya ku ya shirya ku kuma shiri na addinin musulunci da abinci ko? To insha Allah al'ummar musulman duniya za su taimaka muku tunda yanzu kun fara gani. Illa ku tabbatar kun zama jakadun kirki, kun zama mutanen kirki, kun zama mutanen ƙwarai. Duk abun da baka samu ba ta hanyar Allah da Annabi, wato ta hanyar addinin musulunci, ba za ka same shi ta wata hanya ta banza ba. Ko da ko ka same shi, to zai zamo mara amfani. Allah Ubangiji ya sa al'ummar musulman duniya su ƙara taimaka muku da muhalli inda za ku zauna. Wannan shine muke fata. Ina ita kakar taku, ke mahaifiyarki, ita ma sai mu tattauna da ita. Wannan shine wuri wanda wa'annan bayan Allah suke haya, wanda shekara tana iya ƙarewa ma su kasa samun abun da za su biya hayar.
So kamar yadda muka gaya muku, da ita mahaifiyar da kuma yarinyar duk asalinsu ba musulmai ba ne. To amma sun musulunta ne, sai kuma wata jarabawa ta zo musu ta talauci, ta rashi. Kun dai ga wurin da suke kwana nan gaba ɗayansu, shekara ma tana iya zuwa su kasa samun abun da za su kama haya na wannan wuri. Yan uwa musulmai, don girman Allah ku taimaka musu, ku taimaka musu da muhalli inda za su samu wuri su zauna. Kun ga inda suke haya, amma shekarar tana iya zuwa kuma su kasa samun abun da za su biya wannan wurin da suke haya. Kamar yadda kuke gani dai, wa'annan su ne ɗiyan wannan baiwa Allah wadda muka gaya muku. So wannan ita ce ainihin ita kuma mahaifiyarta, wadda ita ma da ba musulma ba ce, musulunta ne ta yi, wadda da ta musulunta ita ma jarabawa ta rayuwa ta same su ta tsanani na rashi. So za ku je ita ma yadda za mu tattauna da ita. Bisa wannan yanayi da kuke ciki mama, ita wannan ɗiyar taki mun samu zantawa da ita, mutane sun fara kawo taimako na injin da kuma wasu kuɗaɗe haka, an sa wa'annan jikokin naki makaranta. To wace godiya zaki da kuma ƙarin kira ga al'ummar musulman duniya?
To, zan ce musu na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya buɗe musu kuma Allah ya tare su. Mun gan kayan ga gaskiya mun ji kamar an kai mu Makka ma gaba ɗaya.
Na'am.
Wallahi har yara sun gani suna murna suna tsalle.
Na'am.
To sai yanzu ni ba ni da abu ne zan ce, sai dai in ce na gode ma Allah.
Na'am.
Kuma mun gode musu. Su kara taimaka mana. Muna da abubuwa da yawa, ko sutura sawa wallahi ba mu da shi. Saboda sun karɓa kayayyaki duka, ba mai kira mu saboda mu musulunta. Mun wahala sosai.
Su suwa kenan?
Su uwaye mu. Uwata da yan uwana yanzu ba su kira na, nima ban kiran su saboda sun share number waya na ma gaba ɗaya.
Saboda kun musulunta.
Saboda mu musulunta. Sun yi sun yi dawo gida, na ce ban dawo.
Na'am.
To.
Shi yasa duk wani abu naku sun anshe.
Sun anshe.
Na'am.
Ko sutura sawa.
Ko sutura. Sannan ba su buƙatar maganin ku kwata-kwata.
Ba su so. Ko murya murya. In ka ga na yi kira gida to yara na da suke can gida.
Na'am.
To su ne su za su kira ni, sun yi kwana biyu sai su kira ni.
Na'am.
Sai in ji sanyi sanyi, amma su.
Na'am. To ƴan uwa musulmai, kamar yadda kuka gani, wannan ita ce kaka wannan baiwa Allah wadda ita ma mijinta ya rasu, wanda bayan sun musulunta suna cikin jarabawa, ƴan uwansu ba su son su, ba su ƙaunar su, hatta da suturori wa'anda suke sawa duk sun anshi nasu saboda kawai sun zama musulmai. Ƴan uwa musulmai, don Allah ku ƙara a taimaka musu, suna buƙatar muhalli inda za su zauna. Kuna sutura ma wagga tana musu wuya. Muna ƙara kira gare ku ƴan uwa musulmai, don Allah a agaza a taimaka ma wa'annan bayan Allah da muhalli. Duk da yake ƴan uwa musulmai sun fara kawo musu gudunmuwa, wasu sun sa yaran makaranta, wasu sun kawo injinan niƙa. To da ƙarshe ina wani kira za ki ƙara yi ga al'umma?
To, zan ce musu mun gode ma Allah, na gode musu kuma. Allah kuma ya saka musu da alheri. Allah ya biya su. Gaskiya mun yi, sun yi mana, sun hita mana da rayuwa ma zan ce. Don mun gan kayan ga wallahi mun ji kaman mu hawa sama. Ba ya da zaka ga mutum da ido ma kana iya kai mishi ka sunkuya gare shi ma. Dadi ma har ya sa mu kuka muka yi ta yi. Wallahi saboda daɗi da mun gan kayakin ga. Ba mu yi zato za mu a ba mu waɗanga kaya ba. Mun daɗe muna wahala. Wallahi. Zan ce na gode, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya biya su. Ya da suka ba mu, Ubangiji Allah ya mayar musu da shi su ma.
Amin.
Mun gode sosai. Inda ina son kuma ko nan ma muna da mutane din suna zuwa nan. Yanzu ma ba su ma zuwa saboda sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, na ce ina. Ban koma ga addinin Kristan. Rayuwa na ma ya hita ga wannan abu.
To shi kenan inna, Allah Ubangiji ya sa a dace.
Amin, amin.
Allah ya sa a dace.
Amin.
Allah ya sa a dace.